Ala alihi wa sahbihi wa man wala. Dukkan dangi yabo da godiya su tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda da shi muke neman taimako akan al'amuranmu na duniya da kuma al'amuranmu na lahira. Mai rabo shine yake neman Allah ya taimake shi akan sha'aninsa na duniya, kuma ya nemi Allah ya taimake shi akan sha'aninsa na lahira da addini gaba ɗaya. Godiya tabbata ga Allah da ya halatta saye da sayarwa, ya haramta riba, ya haramta algushi, ya haramta tsananta mutane akan harkar saye da sayarwa a kasuwa. Ina shaidawa babu aminta da cancanta da dacewa sai Allah shi shi kadai tabaraka wa ta'ala. Shine mai azurta wanda ya ga dama ta hanyar kasuwanci ko wajen kasuwanci. Tsira da amincin Allah su tabbata ga shugabanmu, manzanmu, masoyinmu Muhammadu bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya yi kasuwanci kuma ya yi mu'amala ta saye da sayarwa. Sallallahu alaihi wasallam ya kyautata, ya bayar da haƙƙi, kuma Allah ya masa albarka a kasuwancinsa, ya zama abin koyi ga dukkan 'yan kasuwa na ƙwarai. Bayan haka, ya koyan uwana musulmi, huduban nan tamu yau ta taƙaitu ne akan kasuwanci a musulunci da kwaɗaitar da yin kasuwanci a musulunci da laduban da 'yan kasuwa musulmi ya kamata su sifantu da shi. Na'am, idan na ce ɗan kasuwa ina nufin daga mai sai da allura da fata da alkowa da wanda yake sayar da ruwan sha, daga shi har wanda ya mallaki biliyan 1000, duk da shi nake. Duk wanda zai kasa wani abu ya sayar ko ya kai a saya, to huɗuba tana magana a kansa, ko ya je sayo na wasu ya nemi alheri a ciki. Harkar kasuwanci, harkar nema, harkar sana'a wani al'amari ne da abin so ne a addini kuma abin so ne a duniya. Musulunci ya kwadaitar a kasuwanci. Muna kira ga al'ummar musulmi, muna daɗa maimaita, ku yi kasuwa, ku shiga kasuwa, ku nemi kuɗi. Halal ne, abu ne mai kyau. Rayuwa ma yau ta ginu ne, ba za ta taɓa yiwuwa ta yi daɗi ba ba a je aka yi nemi abin da za a ci za a sha ba. Addinin musulunci ba addini ne da ya koyar mana kasalanci ko ya koyar mana ci baya ko ya koyar mana mu zo muna bambaɗanci muna roƙon wasu ba. Kowa ya fita ya je nema da abin da Allah ya bashi, kuma kowa da rabansa. Duk wanda ya fita zai nema, Allah ya yi alƙawari sai ya bashi. Ba wanda yake tarewa wani. Yanda ka san ruwan sama idan ya zo ba inda bai zai daka ba, to haka arziki na kasuwa, kowa ya fita ya duba me ya dace da shi ya yi, kuma kar mutum ya rena wata sana'a. Daga ɗinkin takalmi za ka zo ka zama babban ɗan kasuwa a duniya gaba ɗaya. Mutane da yawa da ba a yi da su ba, a san da su ba, amma saboda harkar kasuwa yanzu sun zama mutane. Amma da ba mutane ba ne, ma'ana mutane ba su ɗauke su mutane ba. Kuma na faɗa ina maimaita, da shi ne fa za mu samu ƙarfi. Ku saya, ku sayar, ku sayo duk abin da ake ƙerawa ku yi. Ku daina bari kuna ci baya. Daidai da lemon da za ku sha na zaƙi sai an yi muku shi a kudu an kawo muku. Mu canja tunani, mu daina zama ɗan abin da bai kai ya kawo ba ma iya yi. Ƙaramin kasuwanci sai ga ya gagara. Bari mu buga muku misali ɗaya. Akwai abin da kullum ana buƙatarsa, amma sai kai tunani ina ake yin sa. Business ne mai kyau na samun kuɗi halal. Duba robar ruwa da ake ɗaura mara lafiya, duk wanda ya je asibiti za a ɗaura mai ruwa. Amma yanzu kai tunani a wani kamfani ake yin ruwa? Akwai wani chemist, akwai wani asibiti, akwai wani clinic da baya da buƙatar ruwa da za a ɗaura mara lafiya? To amma ku tambaya su waye suke yi kuma ina ake yi. Na ba ku assignment. Ku yi haƙuri, ban gama hucewa ba har yanzu. Mutanenmu ya kamata mu gane cewa addinin nan za mu iya masa aiki ne in mun fahimci ita kanta duniyar yaya take, ya za mu ci moriyarta. Muna buƙatar mu samu 'yan kasuwa musulmi da za su yi miki addini. Zan buga mana misali ku ga yadda 'yan kasuwa suka yi wa addinin Allah aiki. To kenan bai kamata mu zauna mu da haƙile ba da garinmu da gidanmu da wurinmu da hanyar samu, amma babu ba ma yi, sai dai wasu suke zuwa su gana mana azaba.
Farashin kaya ya yi sama saboda yawanci ba ku kuke sai da kayan ba, ba ku kuke odan kayan ba, ba ku kuke kawo kayan ba. Don haka sai su tsananta muku yadda suka ga dama. A sunan abubuwa barkace ba su kai sun kawo ba, sai ka ga ya gagare mu. To musulunci ya kwaɗaitar ai kasuwanci saboda akwai amfani na duniya, akwai amfani na arziki, akwai amfani na zahiri da na ɓoye, kare mutunci, taimakon addini, taimakon yan uwa, taimakon dangi. Ka saya ka sayar, za ka samu ɗaukaka, za ka samu ci gaba. Akwai abubuwan da iyayenmu da kakanninmu sun bar mana shi mu yi, amma ba ma iya yi. Mun zuba ido, kowa so yake kawai a kawo masa ya saya. A cikinku akwai 'yan kasuwa masu zuwa China. Da yawa yawan robobi da fitilu da ake kawo mana da kayayyakin da ake kawo mana a China, wallahi malam, mata ne a gida na aure suke yin su a cikin ɗakunan su wallahi. Kar ka ɗauka wai dan kayan da aka kawo shi daga China ka ɗauka wani babban kamfani ne. Wallahi tallahi mutum a gidansa sai ya yi kamfani. Fitilar da kake kunna watakila wani yaro ne shi kaɗai a garinsu yake yin ta, ya gyara ta ya haɗa, kawai kayayyaki ne zai haɗa. Amma ya lait muna zaune ba mu san yaya za mu samu ba. Fikirar mu nema ɗin ta kwanta mana sai mu jira. Shi yasa lokacin da aka rufe China aka hana shigar kaya da fita muka azabtu saboda gaba ɗaya rayuwar mu akan China take. Kuma abin da za mu iya yi, roba roba kuma roba fa roba sai ga wai sai an kawo ta daga China. Roba roba da za a yi amfani da ta kaza, komai sai China. Amma ka duba ƙofar Wambai, je ka ga albarka a ƙofar Wambai. Yara Hausawa musulmi Allah ya ba su basira ta yin takalmi. In suka yi maka wallahi zaka ce takalmin na ɗan Italiya ne. Amma me yake faruwa? Ba a san su ba, kuma ba su da jari, kuma ba a modernizing ɗin kasuwancin nasu ba. Ƙofar Wambai shekarun da ta yi tana yin takalmi, ya kamata akwai tafka-tafkan kamfanoni da gwamnati ko ta Kano ko federal ta yi wa ƙofar Wambai ko ta ware musu kamfani ne na takalma, kuma duk za su iya yi. Babu takalmin da ba za su kera shi ba, amma ba wanda ya san da su. Suna cikin lungu ma, suna cikin lungu. Sai mu ƙi mu sai takalmin nasu, sai dai mu je mu sayo wanda za a yi shi a China, kuma na China bai kai nasu kyau ba. Mu muna da tafata mai kyau, muna da kaza, muna da kaza, amma dai mutum ya fi son ya sa wai na waje. To mu ma ai 'yan wajen ne, in muka saya 'yan Nijar za su zo su saya, in muka kera 'yan Chadi za su zo su saya, 'yan Kamaru za su zo su saya. Ku tambayi 'yan kasuwa su gaya muku irin adadin tireloli da suke shigowa daga Chadi, daga Nijar, daga Kamaru, suke ɗiban arziki da kaya a nan Kano kaɗai, ba sauran jihohi ba. Suna sayan kayayyaki suna tafiya da shi. In an ce kayan Najeriya ne, yanzu in ka je Nijar, in aka ɗaga mana kasuwa ce ai na Najeriya ne, sai ga ai wai yana daraja. Ashe mu ma muna da mutunci, mu ma muna da daraja, amma me yasa ba ma yi? Me yasa ba ma yi? Lemo lemo da za ku sha in kun yi biki, lemo da za ku sha in kun yi biki, dan lemon zaki sai wai sai kaga ba mu muke yi ba, ba ma iya yi. Kurin siga ne za a hada da yar jawa a yi abin da za a yi, kurin a kwalantar da abin, a sa shi a kwali, a yi packaging ɗinsa. Ga nama muna da shi, ba mu da inda ake packaging. Duba dabbobi muna da shi, dabbobi bila adadin ga suna. A samu kamfani da zai rinka yanka wannan nama, ya gyara shi, ya ledantar da shi, ya kwalantar da shi, ya yi wa kamfanin sa rijista, wallahi har ƙasar waje za a dinga fitar da shi. Ku zauna ba ku yi ba, a je a ɗauki dabbobin naku a yi kuma a kawo muku a sayar muku da tsada, kuma dole ku saya. ‘Yan uwana, harka ta kasuwanci harka ce da musulunci yana da hannu a kai ƙwarai da gaske. Shi yasa addini bai bar musulunci, addini bai bar kasuwanci haka kawai bai yi magana a kai ba. A cikin Alƙur'ani malam guri 9 Allah ya ambaci kasuwanci. Ba lokaci duk da sai na kawo mana ayoyi. Sau 9 Allah yana ambatan kasuwa, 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 kasuwa. A ashe kasuwa tana da muhimmanci, ashe sana'a tana da muhimmanci, dan a nuna mana muhimmanci na neman arziki, na neman halal. Kuma ita kasuwa ɗin nan wuƙa ce mai kaifi guda biyu. Wanda ya yi amfani da harkar kasuwa ya kyautata, ya sauƙaƙa, ya taimaki mutane, Allah sai ya masa albarka a kasuwancinsa, ya buɗa masa, ya ga ya zama duniya, ya zama taimakon mutane ne a gaban shi. Wanda kuma bai yi ba, ya kuntata, ya sanya manufar kuɗin ce kawai a ransa, To sai Allah ya cire masa albarka, ya azabtar da shi da neman kuɗin, amma baya jin daɗin kuɗin. Kamar yadda ga sunan muna gani da yawa 'yan kasuwa ne, suna da miliyoyin kuɗi, suna da jari, suna da kaza, amma wallahi malam ba sa iya bacci. Ga kuɗi, ga kadara, ga kaza, ga kaza, amma wallahi bai jin daɗi, sai ya sha ƙwaya zai kwanta, sai ya yi allura zai kwanta, kuma baya iya kyautar wani abu na kirki. Rikici suke yi da iyalinsa akan abin da bai kai ya kawo ba, saboda me? Allah ya mai da shi ya zama bawan dukiyar. To ana neman albarka a kasuwa, a yi dan Allah, a kyautata, a sauƙaƙa mutane, sai Allah ya yi albarka a ciki. Ya ku yan uwana musulmi, idan mutum ya yi ƙoƙari ya duba ya ga me zai yi, to Allah ya yi alƙawarin zai taimake shi. Ibn Abbas yake gaya mana yau ai akwai kasuwanni, akwai harka ta kasuwanci da ake yi, akwai kasuwanni Zulmijaz da Ukaz da Mijanna. Wannan duk sunan kasuwanni ne malam. A cikin hadisi ya ce kasuwanni ne da mutane suke tun lokacin jahiliya ba, kafin Annabi Muhammad ya zo alaihi salatu wassalam. Yayin da musulunci ya zo, sai sahabbai suka ga ai bai kamata su je shiga wannan kasuwanni na Ukaz da Zulmijaz da Mijanna su je su yi kasuwa ba, sai suka ga ai laifi ne. Sai Allah ya ce a'a, laisa alaikum an tabtagu fadlan min rabbikum, ai ba laifi ko kasuwar ina ne ku je ku nemi falalar ku, ku shiga kowace kasuwa ne, ku je ku kasa kayan ku, ku saya ku sayar. Allah ya ba su dama in sun alhazai idan sun zo aikin hajji, mawasimul hajj, waɗannan kasuwanni sai a ce ai wannan na 'yan jahiliya ne, ai wannan na kafirai ne, ai na kaza ne. Allah ya ce ku shiga, babu laifi gare ku, ku nemi falala. Kaji Allah ya ce shiga kasuwa, an tabtagu fadlan min rabbikum, ku nemi falala daga Ubangijinku. Ashe Allah ya sanya falala da arziki a kasuwa. To me yasa za mu bari wasu riga mu? Me yasa za mu bari wasu su fi mu? Ayoyi da yawa sun zo a cikin Alkur'ani da suke kwadaitarwa akan aje a yi kasuwa, a yi kasuwanci. Suna nan barkatai, na gaya mana sun fi aya 9 a cikin Alkur'ani. Wata rana ma kawo su dalla dalla insha Allah ta'ala. Ya tabbata ya ku yan uwana musulmi, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yayi kasuwanci. Ya ishi kasuwanci falala kace annabi ma yayi. Annabi alaihi salatu wassalam yayi kasuwa, kuma kasuwar ma yaro yayi ga wata Nana Khadija. A lokacin bai ma aure ta ba, tana da kuɗi, tana da kasuwanci, ya je ya saya ya sayar. Annabi ya ɗauki kaya daga Madina ya kai ƙasar Sham, ya kasa, ya jira a saya. Annabi ya ɗora farashi, ya ci riba, ya kawo kuma an sallame shi. Ashe ba aibu ba ne. Manzo Allah ya yi kiwo don neman kare mutuncin kansa. Ya ce kuntu ar'al ghanama li ahli makkata ala qararit. Na kasance ina kiwon tumaki ga mutanen Makka, suna bani 'yan tamanin kuɗi. Malam ya kora dabbobi, raƙuma da ainihin dabbobi, ya shiga daji ya je ya zagaya kiwo da sanda a kafaɗansa, ya dawo a biya shi a sati ko a wata. Don me? Don ya kare mutuncinsa. Mu yanzu sai samarinmu sai mu zo mu zauna muna roƙon mutane. Mu ne 'yan bambaɗanci a siyasa, mu ne masu zagin masu kuɗi sun wuce da kyakkyawar mota, mu ne masu fisgewa yara 'yan mata waya. Mutum ya zauna ya yi ni baya zuwa ko ina. Ga kasuwa a Kano yau, in garin Allah ya waye, ka je dukkan mashigar Kano ka ga motar da take shigowa Kano, wallahi za ka yi mamaki. Malayin almumayyana na siyarat, miliyoyin motoci ne suke shiga Kano, su shigo ta gabar, su shigo ta yamma, su shigo ta kudu, su shigo ta arewa, dukansu a zo kasuwa a nemi arziki, su cike motocinsu da kaya, su dire fita. Akwai wanda suke zuwa sana'a, suke zuwa su nemi kuɗin abin da za su ci a wajen Kano suke, su shigo su yi sana'a, su samu cefanansu, su koma su ciyar da iyalinsu, kuma gobe ma su daɗa dawowa. Ni kuma ina nan zaune a cikin garin Kano ina cewa ban da sana'a, ban da aikin da zan yi. Ga hanyoyin samu nan da yawa mun bari, shi yasa talauci ya zo ya tinkare mu. Barayi matasa yawanci sai kaga duk inda aka samu ɓarawo a gidan kurkuku sai ga matashi ne musulmi, saboda ba aiki, ba sana'a, da kuma rena sana'ar, rena sana'a. Yanzu ku duba wata sana'a guda ɗaya, duba gasa masara. Wai Allah ne ya faɗa a cikin hadisi sai mace ce za ta gasa masara? Lokacin damanan nan ka duba yadda ake sayan masara, duk wata mace in ta sai ta mace ta ajiye buhun masara guda, wallahi daga safiya zuwa yamma ta sayar, ta yi cinikin barkate, ta ciyar da iyalinta, ta ɗauki nauyin makarantar 'ya'yanta. Amma sai ka tarar ba musulma bace ba, kafara ce ta zo daga kudu take gasa masara. Amma mu matan mu musulmi suna zaune a gida, ba zaura ce shekarar ta 7 bata yi aure ba, ki saka hijabin ka da niqabin ki zo ki gasa masara, haramun ne? Ba haramun ba ne. Amma dubi kuɗin da ake samu. Wani misali ne, karamar sana'a. Yanzu saurayi wallahi sai in zo in gyara bakin titi in tsaro masara a nan kura fa, nan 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 ƙarfi, A nan za ka je da sassafe ana kawowa buhunan masara tari-tari, ka zaɓi mai kyau ka sayo, ka ɗauko gawayin ka zo ka kasa, ka rinka gasawa, ka gyara shi, za a tsaya a saya. Sai ka ga duk rana sai ga ka tashi da abin da za ka ɗauki nauyin mahaifinka ma. Amma ba za mu yi ba saboda mun raina ta. Sana'a ce muna ganin bata kai ta kawo ba. Wannan misali ne ɗaya na baku musamman ga matasa. Idan har annabi zai ɗauki sanda ya je ya kiwo dan a bashi wani abu, to dan Allah akwai laifi dan na zo na yi wannan? Akwai wanda na gani a garin nan ya burge ni ƙwarai, namiji ne ya zauna dirshan, ya ɗauko ƙwaryarsa mai kyau da kwano na man gyaɗa ya kafa murfinsa na soya kosai. Wallahi layi ake mai. Yana zaune ba ɗan daudu ba komai ba, mutum mai mutunci, har yara ne da shi. Sai ga in ka tsaya kyawun kosai sai kamar kai ma ka yi fakin a mota ka tsaya ka tsaya. Layi ake yi kullun, sana'a su kenan. Yanzu bai fitar da kansa ga wulakanci ba. Ai wani sai ce ba zan yi ba, aikin mata ne. To Allah ne ya ce sai mace za ta toya kosai? In ka ga gari ya maka zafi, ɗauko murhun ka ka kafa a ƙofar gidanku ko a bakin titi, wallahi kuna dariya, ya fi maka alheri. Sai ka ga daga wannan toya kosan sai ka ga ka zama wani ƙaramin Dangote nan gaba insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Kar mu rena sana'a, da wannan ne za mu kwato kanmu daga ƙasƙanci. Amma mu zo ba mu aiki ba mu a ɗauke mu a sa mu yi ta'addanci, ba ma aiki ba ma sana'a, zo a sa mu yi sata. Ka zo ka sace rediyon motar babanka, ka je ka sace kuɗin wani, ka je ka sace kaza a kaza, ka shiga kasuwa kana sane. Wannan ba daidai ba ne. Abin bakin ciki idan ka shiga kurkuku ka tarar da majority na youth, matasa waɗanda suke cikin kurkukun nan, wallahi malam duk yaran musulmi ne. Kuma duk an tambaya sai a ce ai malam wannan kes ɗin sata ne, ya saci akuya, ya saci kaza, ya saci kaza, wani wulakantaccen abu. Yanzu duk inda ake satar takalmi a masallaci, wallahi yaran musulmi ne. Duk inda aka zo masallacin juma'a aka zare ma waya, wallahi yara ne matasa musulmi. Billahi azimu nake gaya muku, arne zai zo ne daga wani guri ya saci takalmi? Wani fa lalatacce fa zance ya je gidan budurwarsa, zance zance ya je gidan budurwa, aka je aka shigar da shi, aka kai shi daga wani gari ya taho ba, ya ce bari ya zo gidan budurwarsa, ashe ɓarawo ne. Ya zo daga zance suna zance, ya ce zai so zai kwana a ɗan bashi ɗakin yara haka zai kwana, zai ɗan kwana ɗaya bai da masauki. Da ya je ashe ya gane falon mai gidan da komai da komai. Wallahi da daddare tashi ya yashe su tas, ya kwashe kayan. Saurayi ya tashi ya tafi washe gari aka ce ina saurayin ki, ashe ɓarawo ne. Me yasa? Ba aikin yi. In yana da sana'a, in yana aikin gwamnati ko yana noma ko yana zuwa kasuwa, zai je saci kayan gidan budurwarsa? Very unfortunate. To misalai na bakin ciki irin wannan suna nan barkate. Duk wanda kuwa zauna baya abin da zai yi, to dole ya ci, dole ya sha, dole ya saka riga, dole ya sa takalmi, dole ya sha'awar hulan wani, dole ya sha'awar agogon wani. To ɗayan biyu ne, ko dai tsoron Allah ya sa ya ta haƙuri, ko kuma rashin tsoron Allah ya sa sai ya nema shi ma sai ya yi, ya yi damfara, ya yi duk abin da zai yi. So ƴan uwana samari matasa, kira ne gare ku, ku shiga kasuwa, ku nemi abin da Allah zai yi muku. Akwai sana'o'i masu tarin yawa. Yanzu ka duba misalin harkar POS, POS, P, ba POS ba, P, wannan POP irin wannan. Na bincika na gani aka ce majority duk inda ka ga POP mai kyau to ba ɗan Najeriya ba ne ya yi shi, daga Ghana aka je aka kira yara matasa. Ku ba za ku iya koya ba. POP na gini, duk yawanci mai gida idan ya gina gida zai sa a yi masa POP ko? To wallahi malam mutum yana son mai kyau sai dai je Ghana ya ɗauko su, ko ya je kaza ya je ɗauko su. A ɗauko su su watakila ma ba musulmi ba ne ba, su zo su yanki kuɗin da suka ga dama, su yi sati biyu a ciyar da su, a ɗauki nauyinsu. Amma kaifa ba ka iya yi, ba ka iya yi sam. Allah gyara halin mu. Manzo Allah ya yi wa Nana Khadija kasuwanci. Qurayshawa aka ce mutane ne 'yan kasuwa. Daga cikin sahabbai malam, sahabbai da muke koyi da su akwai manya-manyan 'yan kasuwa, ga sunansu. Nana Khadija babbar 'yar kasuwa ce. Ka duba matar Annabi, ashe businessman ce. Matar manzon Allah 'yar kasuwa, ashe mata ma ba a ba su a baya ba, za su nemi halal. Waye ce mace ta zauna a gida kar ta nemi abin da za ta tara taro da kwabo? Waye faɗa? Ka ba ta dama ta yi abin da ya dace da ita da zamanta na aure, ba zai cutar da ita ba, ba zai cutar da kai ba. Ka taimake ta, ka tallafa mata. Billahi azimu su yi sana'ar ma shi ya fi musu alkhairi akan ma wani lokacin su je suna aikin gwamnati, su je suna haɗuwa maza da mata, suna cakuɗuwa, suna yini tare da maza. Duk inda ka samu mace ka ba ta jarin 100,000 kaza, ba mai yawa ba, ya ishe ta sai 'yan ƙananan kaya da za ta rinka saya, tana samun alheri, kuma ta riƙe 'ya'yanta ta taimaka maka. Mai zuciya ba ta iya tambayan ka mamakin naira 20, naira 30 saboda ta yi ƙarfi. Ku taimake su saboda canjin rayuwa. In ta tsaya maka watakila a gidan kuma abin zai miƙe. Nana Khadija 'yar kasuwa ce. Sayyidina Abubakar Babban sahabi nan wannan annabi, babban ɗan kasuwa ne. Kun san me Abubakar ke sayarwa? Tsumma, gwanjo, ya diddika. Haka yake fita ya je duk ƙasashe a duniya da ake kasuwanci a lokacin, ya sayo ya zo ya kasa. Wai yanzu in Abubakar zai je kasuwa, ni yanzu aibu ne gare ni na je kasuwa? Mu canja tunani. Yanzu ya hana ya zama Abubakar? Lokacin da annabi ya bar duniya aka naɗa shi, wallahi bayan an yi masa mubaya'a, ya shi nan hadisi sahihi, mantawa muke yi. Abubakar ba sai ya ɗauki ɗayar jakarsa ba da boron zai tafi kasuwa. Aka ce, ya khalifatu rasulullah, ina zuwa? Ya ce zan je kasuwa mana, zan je in nemi abin da zan ci. Abubakar zai je kasuwa ya kasa kaya, yana khalifatu rasulullah. Aka ce a a a, do Allah ka yi haƙuri, nauyin ya fi haka, ka zauna a gida, za mu yi maka albashi, za mu ɗauki nauyin rayuwarka da cinka da shanka da bukatunka, kasuwar asa wani ya je. Shine Abubakar ya zauna, ake bashi albashi, shi ma yake kwatantawa iya abin da yake buƙata a rayuwarsa shi yake ci na albashin, sauran yake mai da shi baitul mali. Abubakar tajir kabir, babban ɗan kasuwa ne. Sa'ad a cikin Ibnu Sa'ad ya faɗa cikin Tabaqat, ya ce kana Abubakar, yani inna Abubakar Siddiq kana tajiran kabira. Kaji fa, ai Abubakar babban ɗan kasuwa ne, ya wuce waɗannan 'yan kasuwan da kuke gani na wannan zamani. Wallahi inda za a auna kuɗin da suke da shi, wallahi ba na wasa ba ne. Ka duba wani ikon Allah, sai Allah ya haɗa number one ɗin annabi kuma mai hali mai dukiya, dan a nuna maka wannan da'awar tamu fa muna buƙatar mu samu masu hali a tattare da mu. Annabi da ya zo ya ce a ba da taimako fi sabilillahi, ba sai na Umar ya je kawo rabi ba? A da bai da kuɗin zai je kawo rabin? Da ya zauna a gida zai je kawo rabin dukiyarsa? Sai na Abubakar da ya je sai tattaro gaba ɗaya, saboda ya iya juya kuɗi, ko ya bayar duka gobe zai juya wasu su dawo. Kasuwa basira ce, kasuwa hikima ne, kasuwa lissafi ne, kasuwa calculation ne. Ya ɗebo duka ya kawo. Da ba dan ya zama ɗan kasuwan ba ya ɗebo duka ya kawo. Ashe ba su zauna ba. Dan me yasa za mu zauna duk kasuwanci ya ƙwace mana? Bayan na gama hudubar da ta wuce satin da ya wuce, zan daɗa buga muku ita kuji. Wani ɗan kasuwa babba ya zo ya same ni, ya ce ai malam, abin kuka da bakin ciki, Allah ya sauke, kar ka shiga kasuwannin mu. Ya ce ka ga babur, duk inda ka babur a Najeriya, kayan babur gaba ki ba mu muke kawo shi ba. Duk safaya part na babur, kuma ku je ku bincika. Yawanci mu dillalai ne, amma waye yake zuwa ya yi odarsa? Babban kamfani nake nufi. Sai wani bawan Allah matashi mutum ɗaya a nan ƙofar ruwa, yaro matashi ya tashi ya ta ƙoƙari, ya yi ƙoƙari ya yi kamfanin sa, ya masa rijista, yake ɗan tafiya ɗan China, ya je ɗan buga da sunansa, ya je wancan ƙasa ya ɗan buga da sunansa. Shi ma ɗin sun sa shi a gaba yadda ka san wato za su kashe shi. Wallahi duk ba mu ba ne. Babur yanzu aka irga babur nawa ake hawa? Ku je ku bincika, ku je ku kawo mun dilolin tebur ɗin babur, dilolin birkin babur, dilolin mutagadin babur, dilolin injin babur, dilolin kaza. Ku je ku kawo mun a Najeriya duk arewa gaba ɗaya, ku je kawo. Amma babur nawa ake hawa yanzu a nan masallacin? Babur sun kai nawa? Business ne, kasuwa ce, lissafi ne. Me yasa ba ma yi? Me yasa aka bar mu a baya? Radda suka yi yajin aiki suka ce sun daina kawo kayan babur ɗin, kwa daina hawa babur kenan. Wani misali ɗaya ne, wallahi ina da misalai sun fi 100 da zan gaya muku. Ku je ku bincika. Musulmi ya kamata mu farka, muna kukan talauci, muna kukan rashi, to sai mu canja tunani. Kasuwanni Allah ya ba mu, Kano Allah ya mata albarka, duk Afirka ana zuwa a sai kaya a Kano. Wallahi ya kamata matasanmu, ya kamata masha Allah ya zama suna da wadata, wallahi sun fi ƙarfin abin da za su yi. Amma mu zauna haka mu zuba ido? La. Usmanu ɗan kasuwa ne, yakan fita ya je ya sayar ya saya. Umar Faruk ɗan kasuwa ne, shi kan ma kasuwancinsa ma yakan shagaltar da shi har ya manta wani abu ma na ilimi. Aka zo aka tambaye shi hukuncin sallama. Mutum ya zo ya maka, ya nemi izinin ka zai shiga gidanka, ya kwankwasa ƙofa sau uku. Abu Musa al-Ash'ari ya je gidansa, ya yi kwankwasa, ya ga bai zo ba, ya juya ya tafi. Ya kira shi ya ce ya aka yi ka juya? Ya ce ai annabi ya ce in ka nemi izini sau uku ba a fito ba ka tafi. Sai ce ai na annabi ya faɗa? Sai ka kawo mun hujja. Ashe lokacin da aka yi hadisin Umar yana kasuwa. Aka turo masa sahaba wannan Abu Sa'id al-Khudri, shine yaro a cikin sahabbai. Aka ce ka je kai shaida wa Abu Musa al-Ash'ari cewa annabi ya faɗi wannan. Ya zo ya faɗa, ya ce ka ba abin da ya sa hadisin ne kubuce mun illa as-safaqu bil aswaq, hada-hadar kasuwanci da saye da sayarwa. Abdurrahman ibn Auf ɗan kasuwa ne.
Shi kasuwancinsa ma ya ƙware wajen juya kuɗi. Da aka yi hijira daga Makka zuwa Madina ya zo, Sa'ad bin Rabi'a, in ban manta ba, shine annabi ya haɗa shi zamantakewa abokantaka a Madina. Sa'ad ya ce, ka je ga dukiyata na raba gida biyu, ga gona ta na raba gida biyu, ga mata na, ka je ka duba wacce ta yi maka in sake ta ta yi idda ka aura. Sai ce barakallahu laka fi ahlika wa malika, Allah ya ma albarka a kasuwancinka da iyalinka da dukiyarka. Dullani ala suq, a nuna mun kasuwa. Wallahi hadisi sahihi. Kurin cewa ba ni son kuɗinka, ban son matarka, ban son ku, banni dama in shiga kasuwa kawai. Akwai kasuwa a Madina? Aka ce akwai kasuwa. Wallahi shiga ya dako ya fara yi dako. Amma da wannan ya tara, ya riƙe iyalinsa, ya riƙe gidansa, har ya yi aure, har ya yi kaza. Kasuwa ya shiga, ɗan kasuwa ne. Malamai ma suna cewa bai ma fara harkar kasuwar ba da wuri, amma wallahi Allah ya yi wa Abdurrahman ibn Auf arziki da ya mutu ya bar dukiya mai tarin yawa, bayan taimako, bayan agaji, bayan tallafawa da yake yi. Wallahi malam ya bar dukiya mai yawan gaske. Abdurrahman ibn Auf, a je a karanta a tarihi. Talha ibn Ubaidullah dan kasuwa ne, kaga shi ma wannan cikin asharul mubashirin bil janna fa gaba ɗaya. Abubakar, Umar, Usmanu, Aliyu, Sa'adun, Sa'idun, wa ibn Auf wa Talhatun wa Amir Fihrin wa Zubair al-Mumaddahu, fiye da rabi daga cikin su duk yan kasuwa ne, wanda aka ce an musu albishir da gidan aljanna. Kaga bai kamata mu zauna ba. Abdullahi dan Umar, ka san shi, dan kasuwa ne. Zaid bin Arqam, ka san shi, dan kasuwa ne. Shi Zaid ibn Arqam kan dan canji ne ma, sarraf, canjin kuɗi yake yi. Ka duba malam, masha Allah. Bara ibn Azib dan kasuwa ne. Zubair bin al-Awwam dan kasuwa ne. Abu Huraira ya ce sun takura mun, suna cewa wai Abu Huraira hadisansa sun yi yawa. Sai ce to yadda al'amarin yake, shi su mutanen muhajirin, mutanen Makka da suka yi hijira daga Makka zuwa Madina, ya ce abin da ya fi ɗaukan hankalinsu mutane ne da suna da kula da harkar kasuwa. 'Yan Makka da suka dawo Madina suka zauna, sai suka buɗe harkar kasuwa. Suna tare da annabi, suna yin sahabbantakan, amma suna zuwa kasuwa, suna zuwa suna sana'a. Ya ce kuma 'yan uwanmu cikin mutanen Madina su kuma suna kula ne da gona, kasuwanci suke amma ta harkar gona, harkar kiwo, harkar noma, harkar dabino, harkar dabbobi, harkar kaza da sauransu. Ya ce wa inna Aba Hurairata, shi kuma Abu Huraira sai Allah ya jarabe shi da lazimtan annabi, kullum yana makale da shi. Yau ba dole ya fi ku hadisi ba, tunda kun fi shi kuɗi, ai shi kuma ya fi ku hadisi. Shine abin Abu Huraira yake faɗa. 'Yan kasuwan sahabbai sun buga mana misalai mai tarin yawa, kamar yadda na mana bayani. Daga cikin 'yan kasuwa ɗin akwai Abubakar, akwai Umar. Annabi ya ce wata rana a taimaka, a taimaka, a taimaka. Abubakar ya tashi, Sayyidina Umar ya tashi, kawai sai aga sun fita. Ya je duk abin da zai tattaro da na rubutu da wanda yake da shi na kaya, ya je ya kawo rabi, ya ce ga rabi nan. Abubakar shi kuma ya je ɗebo duka ya kawo gabaki ɗaya. Manzo Allah ya musu addu'a, ya roƙa musu Allah. Ashe muna buƙatar 'yan kasuwa don su gina mana masallaci. Ashe muna buƙatar 'yan kasuwa don su gina mana gidan marayu. Ashe muna buƙatar 'yan kasuwa don su ɗauki nauyin da'awa. Ashe muna buƙatar 'yan kasuwa don su taimaka wa miskinai da marayu a cikinmu da gajiyayyu. Ashe muna buƙatar 'yan kasuwa don me mu ma mu ga musulmi muna da ƙarfi. Amma a ce komai babu mu a ciki. In an taba kaza ba ku ba ne, in an taba kaza ba ku ba ne, in an taba kaza ba ku ba ne, duk kun zama dillalai. Mutum da mutuncinsa da girman sai gan shi da tafka tafkan motoci, amma wallahi dillali ne. Baya iya fita ya je sirrin kasuwar, ya je waje ya taya kaya ya sayo ya kawo, ko ya je kamfani ya yi rijista ya ce a rinka yi mai kaya ya oda kaya ya kawo. Baya iya yi, baya iya yi. Kuma ga rashin haɗin kai, ba ma iya haɗa kuɗi mu yi kasuwanci. Yanzu a nan aka gaya mana cikin kasuwancin da ake, wani yake cewa yau malam kake cewa kaza kaza, to ai akwai su yan Ibo suna da haɗin kai. Yanzu Inyamuri zai iya zuwa ba da miliyan 20 ɗinsa, wani ya ba da miliyan 40 ɗinsa, wani ya ba da miliyan 30 ɗinsa, wani ya ba da miliyan 50 ɗinsa, su je su sayi wani shago a kasuwan da ya kai miliyan 100, su fidda ɗaya ya rinka fita suna rubutawa. Idan ya shiga kasuwan ne ya fara yi shekara ɗaya shekara biyu sai a fidda ɗaya, shekara ɗaya shekara biyu sai a fidda ɗaya, shekara ɗaya shekara sai a fidda ɗaya. Da haka suke mallake shagunan ku. Za a zo a daga shago ana neman naira miliyan 100 ko miliyan 50 ko miliyan 10. Kai kai ɗaya ba za ka iya yi ba, kuma ɗan uwanka saboda baƙin ciki ba zai iya kawo miliyan 5, kai kawo miliyan 5 ku raba ba. Wallahi a garin nan akwai shagunan da shago ne babba na miliyan kaza, amma wallahi katako aka sa, Inyamuri biyu ne ya ɗauke shi, wannan yana zuba 'yan kayansa babu ma jarin, amma wallahi a haka kuma za mu zo mu zama bayan su sai sun tsayar mana matsaya dole. Amma mu ba mu da haɗin kai, Ba za mu yi ba. Sayyidina Usman, annabi ya nemi taimako, ya ce taimaka, ya kawo, ya ɗebo dukiya, ya ɗauka ya bayar. Annabi ya ce Usman duk abin da ya daina cutuwa, Allah ya yafe wa Sayyidina Usman. Za a tafi yaƙin Tabuka, annabi ya ce duk wanda ya sponsoring na yaƙin Tabuka dan aljanna ne. Sayyidina Usman ya ce ni zan ɗauki nauyin yaƙin nan karab katab, da dabbobin da abincin dabbobin da mutanen ma gabaki ɗaya, ya ɗauki nauyin. Kuma annabi ya ce dan aljanna ne. Man yashri bi'r Ruma, wa zai sai rijiya ta Ruma a Madina, musulmi su samu su ɗebi ruwa. Usman ya je ya yi ciniki da Yahudawa saboda yana kasuwanci, yana da kuɗi, ha ai ya saye ta ya ba musulmi, yayyo odar kaya. Ana cikin yunwa, ana cikin talauci, ana buƙata. Manya-manyan 'yan kasuwa suka zo suka yi ta tayawa. Ya ce Allah ya ce ina da wanda ya taya mun sama da wannan. Ya ƙi ya sai da kayan. Sai 'yan kasuwan suka ce duk ƙasar nan ba wanda ya sai kayan nan sama da yadda muka saya. Ka san ɗan kasuwa yana iya maka, ya ce ka je ka muga wanda zai siya sama da abin da na siya. Usman ya ce wallahi ina da wanda ya siya haka. Suka ce to gaya mana. Ya ce Allah ya saya sama da yadda kuka saya. Ya ce ina musulmi? Ka ce ina ce ku bi layi duk a raba musu dukiyar. Aka raba musu abinci laftu laftu na raƙumi. Ɗan kasuwa mai taimako. Ya ku yan uwana, akwai abubuwan da ya kamata yan kasuwan mu su kula da shi. Na farko dai niyya mai kyau takan taimaki mutum a harkar kasuwarsa. Niyya mai kyau ka yi dan Allah, dan neman rufin asirinka, ba wai dan niyyar ka samu kuɗi ka cuci wani ba, ko ka samu kuɗi kai alfahari. Ka san akwai 'yan kasuwan da suna kasuwanci ne in sun nuna alfahari ne dame su. Me yasa wani ya shago kaza? Me yasa ake kiran sunan wani? Me yasa wani yake kaza? Ka zauna ka ci arzikinka ko ba a san ka ba, ya isa. Ba sai an san ka ba. Nawa ne aka san su kuma banzaye ne? An san su amma kuma wallahi kuwa ba su da wani amfani. An ce ma sani wani abu ne dan an san ka, a san ka da alheri. To mu yi ƙoƙari mu kula da wannan kyakkyawan niyya, sannan mu rinka addu'a. Yan kasuwa, duk wanda zai shiga kasuwa ya addu'a, wallahi in yau Allah bai karɓa ba, gobe zai karɓa. Sai ka samu saukin asara, ka samu saukin rashin ciniki, ka samu saukin damuwa, ka samu saukin nauyin bashi, saboda kullum zaka shiga kasuwa kana yin addu'a. Ku zama masu gaskiya, ku zama masu amana, ku zama masu ƙana'a, masu wadatar zuci. Dan abin da Allah ya baka ka haƙura da shi. Yan kasuwa, ku zama masu cika alƙawari. Ana saba alƙawari a kasuwa na fitar hankali, ƙarya da saba alƙawari. Ga kaya nan na karɓa, a dawo rana kaza zan biya, sai ka dawo wallahi tallahi bai zai biya ba. Wai yanzu ake ce mana manyan yan kasuwan dilolin sai dai su je gurin ƙananan suna cewa dan Allah Alhaji nawa zan samu ne? Kana bin mutum miliyan 50 sai ka ce dan Allah Alhaji zan dan samu wani abu ne? Sai ka ce dan Allah, baya jin cewa bashi ya ci. Da kai kana bin sa miliyan 5 zai iya ɗaukan 5,000 ya baka, ya ce fara rubuta. Bahaushe kenan. Wanda ya masa arzikin ya taimake shi, amma yana bakin ciki ya biya shi kuɗinsa, gobe ya ƙaro masa, ba zai yi ba. Wani mutum ya ce mun wallahi malam ina bin kuɗi ya fi biliyan a garin nan. Wallahi wannan kasuwa ya gaya mun. Kuma kar ka ce ya fi kowa, ya ce wallahi miliyan 1000 ko ina bin yan kasuwa a iya kasuwar Kwari da Sanga, ina bin ya fi miliyan 1000, kuma duk yan uwana ne musulmi, kuma sun ƙi biya na. Ba za a biya ka ba don kar kai ƙarfi ka zama wani, sai a riƙe. Mutum ya zo ya karɓo kuɗin yan kasuwa yan uwansa kaya, sai ya je sai fili da fa kuɗin wani ne, sai ya je canja mota da kuɗin wani, sai ya je ƙara auren farar mata da kuɗin wani, sai ya biya wa ɗansa kuɗi ya tafi karatu ƙasar waje duk da jarin wani. Ba wuce kenan ya yi fankama ya saka shadda ya baza a gari, kuma wallahi duk shagon ba kuɗinsa ba ne, kayan mutane ne gaba ɗaya. Ba haka ba ne? To wannan kaskancin nake so mu fita daga cikinsa. Mu yi ƙoƙari mu zama masu amana, masu cika alƙawari, kuma mu rinka zuwa kasuwa da wuri, kuma mu rinka fita kasuwa ko ranar Lahadi ne. Ku fita da wuri. Annabi ya ce ɗan kasuwa mai fita mai sammako akwai albarka. Amma yanzu sai ka je kasuwar mu zaka sai kaya ƙarfe 10 duk ba fito ba, ƙarfe 9 wa zaka samu? Yana gida yana kwance. Baka da jarin naira miliyan 5 kana kwanciya da safe a gida. Ka fita tun da wuri. Annabi ya ce duk wanda ya samu ko da asubanci akwai albarka. Akwai baƙi masu shigowa su yi mazan su siya su tafi. Amma wallahi yanzu baƙin da suke zuwa muku sayayya suna kwana a garin nan, ba za su fita kasuwa ba sai 11, saboda ba kwa fita sai 11. Ranar Lahadi kuma dama yanda ka san mutum arne ne, wallahi bai fita. Ya kafa doka ba a fita ranar Lahadi. Shikenan kawai duk abin da muke nema ran Lahadi babu. In ka je kasuwa za ka ganta ran Lahadi babu. Haka abin yake. Kuma Lahadin akwai alheri, kuma ana siya ana sayarwa. Waye ya ce ba za a sayar ba? Amma kuma kana fita Juma'a, amma kuma ka girmama Lahadi ka ki ka fita. Ba cewa muka yi kar ka fita Juma'a ba, fita Juma'a, kai sallar Juma'a kuma ka fita. Duk wannan ci baya ne, kuma yana rage mana ainihin wato ci gaba. Sannan ku zama masu sauƙaƙawa masu rauni, ku rinka ainihin wato sauƙaƙawa masu bashi.
Wanda suka ci bashin, ku rinka rage musu. Dan ƙaramin dan kasuwa idan ya taso ya ci bashin 200,000 da wani abu, to ka dan daga shi, karɓi 150,000, ka ce an bar maka 50 ɗin, je ka jajari, sai da karɓan na 200, sai ka gina shi kai a ƙarƙashin ka. A shekara 10 sai ka tada yan kasuwa wajen 100, wajen kaza, wajen barkace da sauransu. Ku kula da wannan, kuma ku rinka taimakawa ƙannan ku, ku rinka taimakawa 'ya'yan kasuwanku, yara 'yan kasuwa, ku taimake su, ku tallafe su. Inyamuri zai ɗauko ɗansa, zai ɗauko ƙaninsa daga kudu, ya zo ya ajiye shekara 7, ya koya masa kaza da kaza da kaza, kafin ya tafi sai ya buɗe masa shago, ya taimake shi, ya agaza masa. Mu kuma muna da matsaloli guda biyu: yan iyayen gidan matsala, yaran gidan su ma matsala. Shi uban gida rowa, ba kai saka canja riga mai kyau ba tunda kana yaransa. Da an ga kana canja shadda sai a ce, a kai rigarsa fa ɗaya da ta alaji. Da haka da yawa ba kwa iya canza riguna, duk mun sani. Kuna saka rigar ɗaurin aure ne ran Lahadi saboda ba kwa iya zuwa kasuwa. A cikin ku akwai masu cire riga mai kyau, in za su je kasuwa sai su sa mummuna saboda kar alhaji ya gani ya ce kuɗinsa aka ɗauka. Na'am, saboda ya tabbata akwai rashin gaskiya a cikin sha'anin ku. Yanzu yaro ne ka ɗauke shi a kasuwa, kullum kana ba shi ₦500 kuɗin abincinsa. A shekara kuna yin lissafi sau biyu, kana ba shi taimako, watakila lissafi ya ci 150,000 ko 200 ko na abu. Sai ka ji ya sayi gida na miliyan, ya ji ya sayi filin miliyan 5, ya fara gini har ya kashe miliyan 7.5. Ba dole ka bincike shi ba? Mu yi wa kanmu adalcin buɗe gaskiya. Yaron ka ne ɗan kasuwa, duk wani mai kasuwa ya san nawa nake ba yaro na a wata. Wani zai buga calculation, 50 yake baka a wata gaba ɗaya. Kana da uwarka, kana da ubanka, kana taimaka musu, kana musu agaji, kuma ya san kullum a kasuwan nan kake yi ne, kuma bai san ka da wata harka ba. Kurin sai ya ji ka je ka ce wani fili naira miliyan 7.5, sai aka ji ka siya, kuma ma har ka fara gini, aka ɗauko hoto aka yi mai, kuma janun gaskiya ne. Ai dole ku yi bincike ka, wallahi ba laifi ba. Ko kuma ku daina bakin ciki. In Allah ya baku, ku ba su, ku taimake su, ba wai ku ta kassara su ba. Abin hawa ku hana su, rigar kirki ku hana su, ku kasa taimakon su, ku kasa agaza musu. Idan wanda ba musulmi ba zai ɗauki wanda yake ɗan uwansa ne, bayan ya gama ya bashi freedom, ya ware masa miliyan kaza, ya buɗe mai shago, kai musulmi me yasa ba za ka yi ba? Shi ya tara maka dukiyar fa, da shi ne aka shiga kasuwa aka yi kaza. So dukanmu ya kamata mu gyara. Muna da hudubobi insha Allah da za mu yi akan irin waɗannan abubuwa wanda ya kamata mu kiyaye. Babban abin da ya fi damuna kuma yasa ne huduba akan wannan matsala shine matsalar tsadar kayayyakin farashi, alghala fil as'ar. Ghala jama'a, tsada ta yi yawa. Kuma wasu kayan, Allah shine shaida, ba wai tsadar suka yi ba, kurin tsabar mugun nufi ne muke da shi. Akwai kayan da muna da su a ƙasar, ana samun su, amma duk ranar da ka je kasuwa farashin yau daban, na gobe daban. Yanzu haka za mu yi ta tafiya. Na so na kawo mana misalai nan da wata 3 lissafin kayayyaki, ku ga ƙarin kayan, wallahi sai jinin ka ya hau. Tsada ta yi yawa. 'Yan kasuwa musulmi, dan Allah ku taimaka wajen rage farashi da tsanantawa al'umma a cikin kayayyakin da ke sayarwa. Gwamnati ba ta da ido, ba ta da baki, ba ta sa komai. Duk abin da aka ga dama sai a siya a siyar. Wani lokacin kuma gwamnati take da matsala, ta ɗora musu wani nauyi, su ma su kushe a kanmu. Yanzu duba rodi, ana sayar da shi kwanan nan, ake sayar da rodi 100,000 tan ɗaya, 170,000, 200, 200 da kaza, ana gani ya tsada. Yanzu jama'a, rodi naira 400,000 da wani abu tan ɗaya. Kuma su waye masu kamfanin rodin? Mu ne? Ba mu ba ne. An zuba musu ido, yadda suka ga dama za su sayar. Amma sai ka bincika, watakila ko an ɗora musu haraji ne, ko an ɗora musu kuɗin wuta ne, ko wani ya je ya karɓi wani kuɗi ne, su kuma suka ce bari su rama a kanmu. Da haka kayan gini yanzu misali ɗaya na gaya muku, wallahi duk abin da ka je ka siya wallahi ba zai taɓu ba. Abinci kan damu ba magana, shi fi komai. Mai ɗata ma yanzu ka zo kana ta sai ce, malam, kai baka san farashi ya ɗaga ba ne ba. Ɗata ɗan bala'i, ɗata mai yalan bello, gashi ba anan ake noma shi. Wallahi al'azimu malam, komai ya fintin kau ya wuce, babu abun da baya tsada. Kuma 'yan kasuwa musulmi, ku koyi da Abubakar, ku koyi da Umar, ku koyi da Usman, ku koyi da Abdurrahman ibn Auf. Ku sauƙaƙa wa mutane, ku rage farashi, ku daina mugun nufi. Wannan tsadar ina za ta je? Wallahi fa sai mun rayu, billahi azim. Ko nawa za ku kai? In za ku kai shinkafa kwano ɗaya naira miliyan 1, wallahi sai mun ci ta kuma sai mun rayu. Wallahi Allah bai zai kashe mu ba in Allah ya so yadda. Ya kamata ku san da wannan. Kuma ka tara kuɗin, ka tara kuɗin, Allah ya jarrabe ka da ciwon kafa ka mutu a banza. Ka tara kuɗin, ka tara kuɗin, da ka ji ɗan ƙwarnafi yana damun ka, da ka je likita sai ya ce, alhaji, sai dai haƙuri, an kamu da ciwon zuciya. Ka kamu da abin da zai cinye wannan tsanantawan da ka yi. Na faɗa a karatu na ce duk wani mutum da ka san yana da kuɗi a ƙasar nan, in dai har ya kai za a ce mai kuɗi ne, In Allah ya sa da majoratin su kuma Allah bai bar su haka ba, sai da ya makala musu wani ciwo na mutuwa yau ko gobe. Duk wanda ka san wani babban attajiri yana da kuɗi, to wallahi akwai ta larura a gindinsa, sai dai kaɗan a cikinsu, ko dai hawan jini, boda, wataƙila ya kusa kaza, ko kuma ya kai ƙarshe, ko ciwon siga, ko ciwon hanji, ko ciwon ƙafa, ko ciwon wace tsiya ce, ko rashin bacci. Haka dai gashi nan barkatai. Za ka gan shi a katuwar mota yana burge ka, ya gina gida kaza, ya yi kaza, ya gina kasuwa kaza. Wallahi tallahi galibin su ba su da lafiya, kuma bai ishe ka wa'azi ba. Sai kaɗan a cikinsu. Kai ɗin da ba kake da lafiya, to wa'azin ya isan maka dan albarkacin ni'imar da Ubangiji ya maka, ka sauƙaƙa wa mutane. Kai ko da baka da lafiya, kai da kake da hawan jini, kai da ciwon kaza, dare ɗaya ne fa yanzu zaka faɗi ka kwanta ka mutu, ka shiga uku. Kuma wani ya zo ya aure matarka, warwaso wai ce ake guzuma matar mai kuɗi. Allah Allah ake ku mutu aure matanku. Mutum ya zo ya hau motarka, ya hau gadonka, wannan gidan naka da kashe miliyan kuɗi a zo a datsa shi, wani ya auri matarka ya zo ya shakata, wataƙila ya shiga ɗakin da kai ma baka taɓa shiga ba. Ka zo ka mutu kuma ka je ka gamu da dogon lissafi a gaban Allah. Ku yi wa kanku mai kyau, ku taimaki mutane, ku kyautata niyya, ku agaza wa gajiyayyu, ku gina masallatai, ku gina makarantu, ku rage wa mutane farashi, ku sauƙaƙa wa mutane wahalar ta isa. An shiga uku, ana cikin wahala. Ku sauƙaƙa daga manyan 'yan kasuwa har 'yan ƙananan 'yan kasuwa. In ba haka ba kuma wallahi za mu yi ta rayuwa ne cikin wahala. Yanzu shiru kake ji ba, gum gum ɗin da kuwa ne fa aka yi. Allah, wahala kurum ake ciki yanzu, ba daɗi, komai wahala. Mun shiga uku, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Muna roƙon Allah Ubangiji ya ba mu 'yan kasuwa masu yawa, ya ba mu 'yan kasuwa masu tausayi, ya ba mu 'yan kasuwa masu jinƙai, ya ba mu 'yan kasuwa waɗanda suke da kishin al'umma. Kuma mu yi tunanin kasuwanci da za mu yi ta ƙirƙirowa don mu gina ƙasar mu, mu gina garin mu. A ce a Kano ana akwai kamfanin kaza, ana ƙera kaza, ana yin kaza. Kuma kar ka ce kai ɗaya za ka yi kamfani. Kamfani ana yin sa mutum biyu, mutum uku, mutum hudu, mutum biyar, gida da gida, gari da gari, ƙauye da ƙauye, aboki da aboki, amini da amini. Dole mu yi haƙuri mu mai da kanmu masu gaskiya don mu amfana da duniyar ma kanta. In muka zama marasa gaskiya, duniyar ma ba za mu ci moriyarta ba. Ya Allah, ka samu cika da imani. Allahumma izil islam wal muslimin wa adil shirk wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wansur ibadak al muwahhidin wa ahmi hawzat ad-din ya rabbal alamin. Yan uwan mu suke cikin kunci da hali na kashe-kashe da zuba-zuban jini, ya Allah, Allah ka kare su, Allah ka tsare su, Allah ka kare su. Mutanen Zamfara, mutanen Kebbi, mutanen Sokoto, mutanen Katsina, mutanen Maiduguri, mutanen Yobe, mutanen Neja, mutanen kaza, duk garurrukan nan da ake ta fama, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ka ba su mafita. Allah ka ba su ikon yin noma. Ruwa ya sauka, Allah ka ba su ikon yin noma. Allah ka sa gwamnati ta farka ta gane wannan, ta taimake su, ta agaza musu. Ya Ubangiji, ka samu cika da imani, ka ba mu damana mai albarka, ka yalwata mana, kar ka kuntata mana, ka daga mu, kar ka matse mana. Ya Ubangiji, ka sa aljanna makomar mu, ka ba mu shugabanni masu tsoron Allah, ka yi mana ni'ima da lafiya da zaman lafiya. Ɗalibai da suke zaune ba sa zuwa makaranta, gwamnati ta duba yanayin su, ta mai da su makarantun su, ta ba su tsaro, a taimake su. Akwai 'ya'yan talakawa a gida a zaune birjik, masu makarantun boko kuma an hana su zuwa makaranta saboda tsoron kaza. Ku tura sojoji da 'yan sanda, ku ba su makami, ku mai da ɗalibai, ku je su je su karatu, ku kare su. Hakkinsu ne. In ba ku ba, za ku lalata musu rayuwarsu, kuma za ku yawaita barayi a cikin gari da masu tsince-tsince, kuma za su yi ta cinye abinci, yunwa ta karu saboda suna zaune a gida ba su koma makaranta ba. Allahumma izna wala tudillana wa akrimna wala tuhinna wansurna wala tansur alaina wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.